Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin karatun Tutar Musulunci. Ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larib Z Adam, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV a YouTube. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa samun dukkanin littattafanmu da ma shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To jama'a, kwana biyu dai kun ji mu shiru, kuma sanin kanku ne na sanar da ku cewa mun fara jarabawa. So wayannan kwanaki biyu dai mun jera su muna cin takarda da alƙalami. Yanzu haka ma wannan na ɗan ce ba zan ɗan samu lokaci ne in kawo muku, kada ku je mu kuma kwana wajen uku a ji mu shiru. So duk da haka ma gobe muna da jarabawan kuma. So amma shi paper ɗin gobe mun raina shi, shi ya sa ma har ta kai ga zan karanto muku littafin nan. In ba haka ba da a ce babban paper ne kam da kuwa ba za ku samu wannan karatu ne ba. Amma tun da ƙaramin paper ne, to ga wannan ɗan gajeren labari daga Tutar Musulunci. So za mu tashi daga inda muka tsaya. Birnin Romania ya ci gaba da karɓar manyan baƙi daga kowane sassa na duniya. Manyan sarakai da suke ji da kansu, izza da nuna isa wajen mulki, su ne nan suka yi ta yi wa birnin na Romania daren mikiya. Kai ya zama dole ka yaba wa birnin Romania duba da yadda suka zage dantse wajen gyaran birnin nasu. Idan dai har ka taka ƙafarka cikin wannan birni, lallai za ka tabbatar wa da kanka ka shigo birnin da zai karɓi baƙuncin gasar nahiyoyi, saboda yadda aka gyara birnin cikinsa da wajensa, ko ina ka duba za ka ga an gyara wajen. Ba za ka taɓa ganin ko da yagin takarda a cikin wannan birni ba. Hatta ƙasar da ake takawa sai da aka rufe ta da baƙin ƙarfe, yadda da zarar ka taka ka ɗauki ƙafarka za a ga hoton sawun ƙafar taka. Lallai birnin Romania ya yi kyan da kowa bai zato ba. Wajen saukar baƙi kuwa ba a cewa komai, don kowane ɓangare na sarakai da attajirai da ma manyan jarumai an gyara shi iya ganinka. Sarauniya Shadira da Jarumi Daruzu suka shigo birnin Romania tare da dakarunta 300 masu ba ta kulawa. Sai kuma 'yan kallo waɗanda suka fito daga birnin Radraj don ganewa idanunsu abin da zai wakana a yayin gasar nan. Sun samu tarba ta musamman ga jama'ar birnin na Romania da ma shauran baƙin da suke a birnin na Romania. Mutane maza da mata sun yi cincirindo suna ƙoƙarin ganin waye Jarumi Daruzu, saboda labarinsa ya baza duniya cewa yana ɗaya daga cikin jaruman da suka halarci dajin Darul Aswad. Hakan ya sa kowa yake son ganinsa. Ita kuwa matar tashi, wato Sarauniya Shadira, ko da ta fahimci yadda jama'a maza da mata suke ƙoƙarin ganin mijinta, sai ta hana shi fitowa, ta ce ya zamansa a masauƙinsu. Washe gari labarin isowar Sarauniya Yasmin ta birnin Sin ya cika birnin baki ɗaya, kowa da kowa yana so ya ga mace ta farko daga wata nahiya ta daban da ta ziyarci wannan birni. Lallai ta ji daɗi sosai da tarbar da ta samu ita da jama'arta, sai dai ta yi ta buɗe idanu ko za ta ga Jarumi Daruzu, amma damar hakan ba ta samu ba har aka kai ta zuwa masaukinta. Washe gari kuwa ta shirya ita ɗaya ba tare da masu ba ta kariya ba, ta shigo cikin birnin na Romania tana kallon gine-ginen biranen da ma yadda suke rayuwa. Duk da birnin ya yi matuƙar burge ta, amma haka ta ci gaba da zagaye birnin na Romania. Tana tafiya can ta hango Sarauniya Shadira, ita ma ta fito zaga gari. Ko da suka haɗa idanu sai Sarauniya Shadira ta daka mata harara tare da murmushin mugunta. Ita kuwa Sarauniya Yasmin sai ta yi yaƙe ta ci gaba da tafiyarta, ta bar wajen baki ɗaya ta koma masauƙinsu baki ɗaya. A zahiri ba ta fito ba ne don zaga gari ba, a'a, ta fito ne don tana tunanin ko za ta gana da Jarumi Daruzu. Al'amarin Sarauniya Samrita kuwa, bayan ficewa da suka yi daga birnin Hindu, ita da dakarun yaƙinta 1000 suka rankaya zuwa cikin daji suka kama hanyar birnin Romania. Tafiya suke babu kama hannun yaro, saboda so suke su isa birnin nan da kwana ɗaya saboda su je su huta sosai kafin fara wannan gasa.
Haka suka rinka tafiya babu wasa har suka fice daga yankin na birnin Hindu baki ɗaya, suka shiga yankin birnin Romania. Sannan dare ya riske su, sai suka yanke shawarar yaɗa zango a cikin wani daji da niyyar idan gari ya waye sa ci gaba da tafiya zuwa birnin Romania. Suna kwance cikin dare suka ji kamar ana zagaye wajen nasu, hankulansu a tashe kowa ya farka. Sarauniya Samrita da Bawa Junaidu su ne suka fara farkawa, suka ɗauki makaman yaƙin suka yo waje, sannan shauran dakarun ma suka yo waje. Sai dai suna fitowa suka yi tore dakarun aljannu kimanin 2000 ɗoriya sun zagaye wajen baki ɗaya, hankulansu ya tashi suka yo waje baki ɗaya, kowa ya fito. Ko da Sarauniya Samrita ta ga haka sai ta dubi dakarun na ta ce, kowa ya koma ya kwanta, kar da wanda ya kuskura ya fito, duk abin da zai faru. Suna jin haka kuwa kowa ya koma ya kwanta, ya rage shaura ita da dakarunta da kuma Bawa Junaidu. Suka yi tsayuwar yadda da kai suna jiran ganin me zai faru tsakaninsu da waɗannan aljannu. Tsawon wani lokaci ana kallon kallo, Sarauniya Samrita ta ɗaga baki ta dubi waɗannan aljannu ce, ya ku waɗannan aljannu, su waye ku kuma daga ina kuke? Me ya kawo ku gare mu a daidai wannan lokaci? Ko da aljanun nan suka ji haka sai ɗaya daga cikinsu ya fashe dariya, kana ya tako ƙafafuwan shi zuwa gaban Sarauniya Samrita, yana zuwa gare ta ya durƙusa ƙasanta ya kwashi gaisuwa, sannan ya miƙe tsaye ce, ya ke wannan sarauniya, sarkin aljannun duniya yana gaishe ki, kana kuma ya ce na sanar da ke yana buƙatar kasancewarki a tare da shi a daidai wannan lokaci. Saboda haka ya zama dole ki amince ki bi mu zuwa fadar sarkin aljannun duniya, wato aljani Ifritu min aljinni, aljani uban duk wani aljani. Ko da Sarauniya Samrita ta ji haka sai ranta ya ɓaci ta ce, waye shi da zai bani umarni? Shin yana tunanin zan zo gare shi ne? Yana maƙasƙanci, matsiyaci, kafiri, maƙiyin Allah da manzansa. Ka koma ka sanar da shi cewa shi bai isa ya bani umarni ba, saboda haka ba zan amsa kiransa ba. Aljanin na jin haka ya fashe dariya ce, ya shugabata, lallai ba na son yaƙi ya ɓarke a tsakaninmu da ku. Lallai sarkin aljannun duniya ya shaida min cewa kina tare da mai nasara a wannan tafiya taki. Saboda haka ki bar waɗannan dakaru su ci gaba da wannan tafiya, ke kuma ki amince ki bi mu zuwa ga sarkin aljannun duniya. Ta ɗaga murya ta ce, babu yadda za a yi na amince na bi kafiri maƙiyin Allah da manzansa, saboda haka babu gudu kuma babu ja da baya, lallai sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ko da wannan aljani ya ji haka sai ya juya da baya fuskanci dakarunsa baki ɗaya musu wata inkiya. Nan take suka fara zare makaman yaƙinsu, sai kuwa suka fara fitowa da wasu manyan takubba waɗanda idanu bai saba gani ba. Dakarun Sarauniya Samrita na ganin waɗannan manyan kayan yaƙi na waɗannan dakarun aljannu sai hankulansa ya tashi. Sarauniya Samrita kuwa da Bawa Junaidu ko a jikinsu sai gyara zaman makamansu ma da suka yi. Dakarun aljanun nan suka kwalma ihu suka tunkaro su, su kuwa sai suka yi kabbara suka tasar wa juna suna haɗuwa suka ɓarke da yaƙi. Yaƙin mutum da aljan babu daɗi saboda girman jiki da tsawo, duk aljani ya fi mutum. Hakan ya sa ana fara yaƙin sai aljanun suka fara samun nasarar kaiwa dakarun Sarauniya Samrita ƙasa. Su kuwa dakarun Samrita su ma yaƙi suke iya ƙarfinsu ta kowane ɓangare da dukkan ƙarfin suke yaƙa waɗannan aljannu, sai dai sun kasa ko da fitan musu da jini ne. Amma a haka ba su gajiya ba, suka ci gaba da yaƙar waɗannan aljannu babu ji babu gani. Yaƙi suke iya ƙarfinsu amma a banza, domin sun kasa kai ko da aljani ɗaya ƙasa. Hakan ne ma ya sa wasu da yawa suka fara karaya lokacin da dakarun aljannun suka kashe musu sama da mutum 500. Amma naci ya sa sun ƙi ja da baya saboda Sarauniya Samrita ta shaida musu cewa dakarun musulunci ba sa guduwa a filin daga, sai dai a mutu. Wannan ya sa suka ƙi guduwa. Lokacin da yaƙi ya yaƙi, gumu ya gumu, hankalin Sarauniya Samrita da Bawa Junaidu ya tashi saboda yadda ake kashe dakarunsu, sai suka ƙara zage dantse suna wannan yaƙi, amma duk da haka a banza, yaƙi suke babu nasara. Wasu suka karaya suka fara gajiyawa suna ƙoƙarin yada makamansu su miƙa wuya ga waɗannan aljannun dakaru. Bawa Junaidu ya koma tamkar wani mahaukaci a wannan fili, yaƙar dakarun aljannun nan kawai yake, sai dai babu nasara a tare da su, domin ko da sun sare wannan aljannu sai dai.
Sautin ƙaran saran ta cika musu kunne, amma babu batun jini ko nuna alamar jin zafin sara. Sarauniya Samrita ta faɗa kogon tunani a kan Bawa Janaidu. A daidai wannan lokaci ne ta ji an buga mata ƙaton al'amudi a tsakiyar kanta. Ai ko shurawa ba ta yi ba, ta faɗi ta baya, kanta na zubar da jini. Shi ko wanda ya wannan aiki sai ya fashe da dariya yana faɗin, "Na gama aiki, zan kai ki ga Ubangidana, sarkin sarakan duniya na aljannu, ko a mace ko a raye. Burina dai kawai na kai ki shine." Ya yunƙura ya ɗauki Sarauniya Samrita ya yi sama da ita daidai da lokacin da idanun Bawa Janaidu suka kai kansa. Hankalinsa ya yi bala'in tashi, ya ƙwalla ƙara, ya kabbara, ya daka tsalle daga inda yake yana taka kawunan shauran aljanun da ke gaban shi. Ya yi tsalle ya lafta wannan aljani sara a wuyan shi, aljanin ya kurara uban ihu ya faɗo ƙasa ya ƙone baki ɗaya. Ko da ya ga haka sai ya dubi ƙasa da niyyar shaidawa dakarunsa makasin wa'annan aljannu, sai dai babu ko ɗaya da ya rage a raye, baki ɗayansu aljannun nan sun kashe su. Ya gyara tsayuwarsa ya fuskanci dakarun nan na aljannu, ya fito su da hannu alamar su taho. Oho, tashin hankali ba a saka masa rana. Lallai da waɗannan dakarun aljannu sun san me zai biyo baya, da ba su yi kuskuren tunkaran shi ba. Suna ƙarasawa kuwa suka rugunsume da wani azababben yaƙi, shi kaɗai ya zube musu tamkar ifiritu, tsalle kawai yake yana sare musu kayuka cikin baƙin zafin nama, ya rinƙa kashe waɗannan dakaru suna ƙonewa, yana ci gaba da ƙuntata su suna mutuwa. Ya birkice musu, sun rasa yadda za su yi da shi, kashe su kawai yake. Tuni ya yi musu muguwar ɓarna, ya kashe sama da aljanu 1300. Ba su wuce 700 ba waɗanda suka rage. Lallai idan aka ci gaba da haka zai iya ƙarar da su ba tare da sun kai gawar Sarauniya Samrita zuwa ga sarkinsu ba. Hakan ya sa dabara ta faɗo musu. Wasu a cikinsu suka yanyame shi suka hana shi miƙewa, wani kuma ya ɗauki Sarauniya Samrita yana ƙoƙarin tashi sama. Amma da zarar sun yanyame shi sai ya yi kabbara, cikin ikon Allah yake watsar da su ƙasa, ya tashi ya hana tafiya da ita. A haka aka ɗauki sama da sa'a 3 ana wannan fafatawa. Yaƙin da aka fara tun daren jiya, ga shi rana na niyyar faɗuwa amma ana ƙara fafatawa. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, an kai lokacin da dole zai gaji, ƙarfinsa ya fara raguwa, suka fara dukan shi yana faɗuwa ƙasa yana tashi, ana ci gaba da yaƙi. A haka har suka yi masa dukan da ya kasa mata motsa jikinsa, yana kwance hawaye na bin kumatunsa yana kuka, ya ga suna ƙoƙarin tashi sama da Sarauniya Samrita. Ya fashe da kuka, ya ɗaga hannun shi sama yana kiran sunanta, muryar tashi ma ba ta fitowa. Yana ji yana ganin waɗannan dakarun aljannu suka yi sama da ita suka luluƙa cikin gajimare suka ɓace ɓat ya daina hango su. Lokacin ya ɓarke da sabon kuka yana kiran sunanta tare da cewa, "Ki gafarce ni, na kasa tserar da rayuwarki, an kashe ki a gaban idanuna, ki gafarce ni, ɗaukan fansan mutuwarki a hannuna yake." Haka ya ci gaba da sambatu shi ɗaya yana kukan takaici da ɓacin rai kamar wani mahaukaci sabon kamu, har rana ta faɗi yana kwance ya kasa tashi, gashi shi ɗaya. A can birnin Romaniya kuwa an ci gaba da karɓar baƙi ta ko'ina a cikin birnin, sai dai har zuwa wannan lokaci babu isowar Sarauniya Samrita daga birnin Hindu da ma Sarki Sajasu daga birnin Rwanda. Boka Manu kuwa tuni ya iso wannan birni daga birnin Masar don shiga wannan gasa, kai har ma da Sarki Adnan na birnin Andorra wa ga Gimbiya Juwaira, wacce tana shigowa cikin wannan birnin Romania kallo ya koma kanta, maza da mata kowa kallonta yake. Nan take masana da masu bincike suka shiga bincike kuma suka tabbatar da cewa wannan ƙarni a yanzu babu mace mai kyawun Gimbiya Juwaira. Ya zama dole ka daka da duk abin da kake ka kalli wannan halitta da Allah ya tsara. Duk inda ake neman mace Allah ya yi halitta. Masha Allah. To fa ya ce, ni kaina komawa gefe guda na yi ina kallonta, ita kuwa tana kan doki cikin kayan yaƙi, ga gashin kanta sai tashi yake sama, iska tana kaɗa shi, sannan a hankali take tafiya. Mai sauraro, ka san Boka Manu kuwa? Idan ka manta shi to ka koma da baya a karatun da muka yi. To jama'a, mun so za mu dakata a nan a karatu littafin Dakarun Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci. To na faɗa muku ranar Juma'a muna da exam shi ma.
So amma zan yi ƙoƙari insha Allahu gobe za mu sake kawo muku wannan littafi. Mun gode, mun gode. A ci gaba da bibiyan tashar Hausa Novel TV domin sabon ƙayatattun littattafan yaƙi, hikayoyi da ma sauran littattafan Hausa. Mun bar ku lafiya.